أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da gabatar da karatun wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyati, ta'alif Abil Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali, tagammadahu Allahu bi rahmati. A darasinmu da ya gabata, mai kallonmu da sauraronmu idan bai manta ba, muna bayani ne akan abin da ya shafi sunnonin alwala, sai kuma lokaci ya yi mana halin nasa, wanda a yau insha Allahu za mu tashi daga sunna ta biyar daga cikin sunnonin alwala, inda malamin yake cewa: alkhamisatu, sunna ta biyar daga cikin sunnonin alwala, sai ya ce mashul uzunaini, shafan kunnuwa guda biyu, zahirihima wa batinihima, bayansu da kuma cikinsu. Ga yadda ake yin shafan: bi an yudkhila sabbabataihi, ya shigar da yatsun manuninsa guda biyu, sabbabataihi, ya shigar da yatsun manuninsa guda biyu, fi simakhaihi, a cikin kunnuwansa. Ga yadda za a yi, jama'a. Ga wannan shine akan ce sabbaha, akan ce sabbaba. Wato in yi haka, waɗannan yatsu guda biyu haka zai yi haka, sai ya shigar da su cikin kunnuwansa. Haka zai shigar da su kamar yadda malam ya yi bayani. Wato sai ya ce wa yaji ala ibhamaihi, sai ya sanya babban yatsa, ibham, sai ya sanya babban yatsa ala zahirihima, a bayansu. Kaga kun ga yadda zai yi wannan sabaha. Idan ya sa a cikin wato hujin kunninsa haka, in yi haka, ga babban yatsa a bayan kunne, shikenan. In yi haka, sai ya shafa haka, haka zai yi haka, shikenan, haka. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma sunna ta shida daga cikin sunnonin alwala, as-sadisatu, na shida, tajdidul ma'i, sabunta ruwa, limashil uznaini, domin shafan kunnuwa. Kun ga a lokacin da mutum ya yi shafan kansa, a lokacin da za ka yi shafan kai, ba ka taɓa ruwa a hannayenka duka biyun ba, ka yi shafan kanka. To idan ka yi shafan kai, akwai ragowan danshi a hannayen nakan. To tare da cewa akwai wannan danshin, ba a so ka shafi kunnuwanka da ragowan ruwan da ka yi shafan kai da su. An fi so ka sake sabunta ruwa. Idan ka shafi kanka, sai ka sake taɓa ruwa a yatsun nakan domin ka shafi kunnuwan nakan. Yin hakan ɗin sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Sai kuma asabi'atu, sunna ta bakwai daga cikin sunnonin alwala, raddul yadaini, dawo da hannayenka guda biyu, fi masihin ra'asi, yayin shafan kai. Idan za a yi shafan kai, kun ga ai daga nan goshi ake fara shafan kai, sai a jawo hannun duka biyu a kawo su zuwa ga ƙarshen keya. To idan ka kawo su ga ƙarshen keya, ka yi farilla.
Na shafan kai kenan. Sai ka sake dawo da hannayen nakan ga inda ka fara shafan kan. Wato wannan yin hakan sunna ce daga cikin sunnonin alwala. Sai kuma sunna ta takwas daga cikin sunnonin alwala, shine na ƙarshe, as-saminatu, na takwas, tartibu fara'idihi, jeranta farillai na alwala ɗin. Idan ka wanke fuska, sannan ka wanke hannuwa zuwa dantsen hannu. In ka wanke hannuwanka zuwa dantsen hannu, kana ka yi shafan kai. Idan ka yi shafan kai, sannan kana ka zaka wanke ƙafafuwanka. To kamar da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jeranta a cikin Alkur'ani mai girma, haka ake so kai ma mai alwala ka jeranta alwalanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Tambihun, sunnonin alwala sun kare. Malam ya ce fadakarwa: man taraka fardan, duk wanda ya bar farilla, min fara'idil wudu'i, daga cikin farillan alwala, fa innahu ya'ti bihi, zai zo da wannan farillan. Ana ganewa da kyau? Summa yu'idu salatu, sannan kuma sai ya sake sallah. Misali, yanzu ni ne na yi alwala, sai na manta ban wanke fuska ba. Kun ga fuska, wanke fuska farilla ne daga cikin farillan alwala. Na manta ban wanke fuska ba, sai na je na yi sallah. Ko da na yi sallah, daga baya sai na tuna, la ashe fa lokacin da na yi alwalan nan fa ban wanke fuska ba. To yanzu abin da zan yi shine in zo in sake wanke wannan fuskar, sai in je in sake wannan sallar da na yi. Wannan shine abin da yake wannan yake mana bayani a taƙaice. Wato wanke fuska farilla ne, wanke hannuwa zuwa dantsen hannu farilla ne, wanke kafafuwa zuwa idon sawu farilla ne, yin niyya farilla ne, wato gaggautawa farilla ne. Shine abin da malam yake bayani a nan. Shine sai malam ya ce, wa man taraka sunnatan, wanda kuma ya bar sunna daga cikin sunnonin alwala, fa innahu la yu'idu salata, ba zai sake maimaita sallar ba. Ni ne na je na yi alwala, ko da lokacin da zan yi alwalan sai na manta ban yi kuskuren baki ba, sai na manta ban yi shekarwa a hanci ba, ko na manta ban yi shafan kunnuwa ba. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na lissafa, na manta ɗaya daga cikinsu, kawai shi kenan sai na je na yi sallah. Ko da na je na yi sallah, daga baya sai na tuna, lalle ashe ban yi kuskuren baki ba, ko kuma ban sheƙa ruwa a hanci ba. Shikenan sai in zo in sake aikata wannan abin da na manta na daga ainihin sunnonin, amma ba zan sake sallah ba. Shine malam ya ce, la yu'idu salata, ba zai sake sallah ba, wa yaf'alu tilka sunnata, zai aikata wannan sunnan, lima yustaqbalu, saboda abin da zai fuskanta, minas salawati, na daga cikin salloli da zai fuskanta, amma ba zai sake sallah ba. Za mu kwana a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Ya Allah, ka sauka mana damuna mai albarka. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.